Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Kannywood ta fara shagalin bikin fitacciyar jaruma Halima Atete, inda hotunanta suke ta yaɗuwa tare da angonta a social media, tare da labarin bikin jarumar. Sannan a ɗaya ɓangaren za ku ji cewa shahararriyar jarumar nan ta Izzar So, wadda aka fi sani da Hajara Izzar So, ita ma ta ce magana aurenta da marigayi Mustapha Waye tuni ya yi ƙarfi a tsakaninsu kafin mutuwarsa. Wannan su ne kanun labaran. Kafin kawo cikakken rahoton, sai ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa, domin yin haka shine zai ba ku damar samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau ne za ku ji cewa an fara gudanar da shagulgulan bikin jaruma Halima Atete da angonta Muhammad Muhammad Kala. Tuni hotunan ƙasaitacciyar liyafar da aka yi a ranar Laraba 23 ga watan Nuwamban suka karaɗe shafukan social media. Masu amfani da shafukan social media sun taya jarumar Kannywood murna, inda suka yi ta mata addu'a da samun zaman lafiya na har abada. Shagalin bikin ya kankama na auren shahararriyar jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Halima Atete. Za a dai ɗaura auren kyakkyawar jaruma Halima Atete da haɗaɗɗen angonta mai suna Muhammad Muhammad Kala a ranar Asabar 26 ga watan Nuwamba a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. An dai gudanar da wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa a ranar Laraba 23 ga watan Nuwamba, inda amarya ta fito shar da ita cikin ado da manyan mata. A cikin wani ɗakin taro da aka ƙawata da kayan ƙyale-ƙyale, an gano amarya Halima zaune cikin shiga ta kamala, sannan jikinta lulluɓe da mayafi wanda ke ƙara fito da zahirin kyanta. Tun a bara dai matan masana'antar fim ɗin Kannywood suka fara baiwa maraɗa kunya ta hanyar share bakin fentin da aka yi musu na cewa ba sa son yin aure. Jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta fara buɗe fagen, kuma bayan ita an yi wasu da dama, inda na baya-bayan nan aka yi shine na Rukayya Umar Santa, wacce aka fi sani da Dawayya. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa Hajara Izzar So ta ce maganar aurenta ta yi ƙarfi tsakaninta da Mustapha Waye kafin rasuwarsa. Aisha Babandi ta tabbatar da cewa akwai maganar aure tsakaninta da marigayi Mustapha Waye kafin rasuwarsa. Jarumar wacce aka fi sani da Hajara Izzar So ta ce ta shiga mawuyacin hali bayan samun labarin daraktan saboda shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ta ce shi ne mutum na farko da ya ɗaga darajarta har ta zama wata a rayuwa, kasancewa ita marainiya ce, ba uwa ba uba. Fitaccen jarumar Kannywood Aisha Babandi, wacce aka fi sani da Hajara a cikin shirin Izzar So mai dogon zango, ta bayyana yadda ta shiga halin wayyo Allah bayan rasuwar babban darakta Nura Mustapha Waye. A wata hira da gidan Rediyo Freedom na jihar Kano ya yi da ita, kuma mujallar fim ta saurara, Jaruma Aisha ta bayyana cewa sun shaƙu matuƙa da marigayin, don har suna maganar yin aure a tsakaninsu. Kamar da yadda mujallar fim ta rawaito, jarumar ta ce marigayin shine mutum na farko da ya taimake ta a rayuwa har ta kai ga zama wata, domin ita ɗin marainiya ce, babu uwa babu uba, in ji ta. Inda ta ci gaba da cewa dama can muna tare, kuma shine mutum na farko da ya taimake ta a rayuwa har ta kai ga zama wata a rayuwa, kasancewar ita marainiya ce, babu uwa babu uba. Kuma ta tashi ne a gaban yayan mahaifiyarta. Ta kuma bayyana cewa ko mutuwar iyayenta bata ji shi a jikinta ba kamar yadda ta ji na daraktan, saboda dama can ba a gabansu ta taso ba. Inda ta ci gaba da cewa kasancewa ban yi rayuwa tare da iyayena ba ya sanya mutuwarsu ba ta taɓa ni, kamar yadda mutuwar darakta Nura Mustapha Waye take taɓa ni. Akwai soyayya da magana aure a tsakaninmu, kuma har abin ya yi ƙarfi kafin Allah ya amshi ransa. Saboda haka na shiga damuwa har ma ban san irin yadda zan kwatanta yadda na ji ba. Jarumar ta bayyana rashin a matsayin abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba, inda ta yi masa addu'a Allah ji kansa ya kuma ba ta makamancinsa. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.